Hamisu ya zo, akwai wanda ya fara kira da farko, wanda ya zo ya ga gawar wannan ɓarawo ya ce ba nashi ba ne, amma bara ya kirawo wani wata daba.
Kaga wancan ba zai yi ba kenan. To kai baya da shi mana sai ka tsaya a wurin.
Aka kirawo Hamisu, Hamisu ya zo ya gani, kuma suka zo akan babur inda dama shi ya kulle wannan manomi a gidan shi. Ya zo ya danƙa musu wannan manomi, suka fita da shi bayan gari suka harbe shi, suka karɓi bindigarsu. Daga nan suka kewaye gari suka ce to, tunda wannan ɗan gari ne ya kashe musu ɗan uwa, mutanen garin nan sai sun biya kuɗin fansa naira miliyan 10, in ba haka ba za su zo su kashe kowa a cikin garin. Ka samu rahoto, muka yi ta ƙoƙari a nemo Malam Sirajo, Malam Sirajo ya gudu, ba a kama shi ba. Muka baza komanmu kuma Allah ya ba mu nasara, yanzu gashi ya zo hannu. Malam Sirajo, ka matso kusa ka yi bayani, ya sunanka?
Sirajo Madawaki.
Shekara ka nawa?
Shekara ta
To, a ina kake da zama?
A ƙauyen Gobirawa.
Me matsayin?
Mai unguwa.
Me ya faru akan maganar ɗan bai?
Ranka ya daɗe, abun da ka faruwa shi dai wannan talakan nan daji ya je gina sami. Saboda sana'a shi kenan domin Allah ba gona abun ya faru ba. Ya je gina sami sai suka haɗu da wannan ɗan hilani. To, da suka haɗu ya zo zai yi kidnapping ɗin shi, ya yi mai atar da bindiga. Allah ya taimaka ya yi ƙoƙarin ƙwace bindigar nan a hannunsa. Ya ƙwace sai ya kashe shi, ya wuce ki da bindiga. Akwai wani yaro wanda a bakin bandar ɗin dajin, akwai wani yaro ɗan garinmu wanda shi yana aiki kusa ga wurin. Gonarsu da an tsallako ƙorama sai a shigo karkara, saboda muna da bandar ga daji. Sai ya ce mai, "Yahaya, ina ka hito da bindigar nan?" Ya ce, "Wallahi Allah ya taimake ni, wani ɗan hilani ne mun kai rigima da shi, amma Allah ya sa na buge shi." Sai ya ce, "To yanzu shawara, tun da daga ni sai kai sai Allah, idan ka san ka kashe shi ka gaya mu, mu je mu ɓoye bindigar nan. Allah shi an jima muna iya tunkarar mai unguwa mu yi mai bayani, saboda ka ga dai yanzu ba ta hito nan tunda ana tare da mutanen nan ko da yaushe cikin gari. Sun yi ƙarfin mu misali su kalidin ɗin karkara nan." To, ni misalin ƙarfe 5:30 magana ta isko ni. An ka same ni da maganar nan. Shi kenan sai wannan bawan Allah ya zo. A taƙaice dai mutanen karkara masu aikin waken soya duk sun gane riƙe da bindigar nan. Sun ka ce, "Yahaya, bai kamata ka je da bindigar nan ba, saboda ga 'yan ta'adda cikin gari yanzu." To, ka san mutanenmu, da ya zo da ita sai bai ƙaraso da ita ba cikin gari, sai ya samu bakin gari sai ya ɓoye bindiga. Da ya ɓoye bindiga a bakin gari, shi kenan sai akwai Ali Buhari sai ya zo ya gaya mu, akwai kuma Isha'u Sarkin Fawa, sai ya ce man Yahaya ya yi faɗa da wani ɗan hilani amma ya cije shi. To, da ya zo ya gaya mun, suka gaya mun, sai ni ce to yanzu Allah ya kyauta. Ba dai wata matsala, iya abun da ka faruwa kenan suka ce. To sai ga matsalar ta biyo ba, kawai sai ga hilani sun taho a cikin gari. Saboda magana ta riga ta bayyana cikin gari. Sun ka zo suka ce ina mai unguwa, ni ce gani. Suka nemo wannan bawan Allah har ƙofar gidansu. Tsakanina da Allah ranka ya daɗe. Sun ka tasa mu tare da shi. Mun ka je bakin daji. Suka yi aranji ɗinmu gaba ɗaya. Akwai ɗan ɗan mai gari. Da yake shi ma dawakin da ka je ina faɗi yayana ne. To, da suka tasa mu gaba ɗaya suka ce to yanzu ina bindiga. Ya kashe ki musu yaro ya ɗauki bindiga. Suka je ya gwadi bindiga ya miƙa musu da hannunsu, amma ni gabana aka bayar. Tsakanina da Allah, gabana aka bayar. Amma ni ba an shi bindiga na ba su. Wallahi tallahi ranka ya daɗe. Ka ji abun da ka faru. To amma
Abinda rahoto ya zo mana, ya Malam Siraju, kai ka tsare yaron nan a gidanka, sannan ka buga waya.
Ai ban kai ƙarshen bayani.
Yawwa, ka buga waya.
Ban kai ƙarshen bayani ba, ai ina ta
In kuma ba haka ba, me yasa ka gudu ake ta neman ka sai yanzu aka kama?
Wallahi ban gudu ba.
Ka gudu mana.
Abun da ka faruwa
Tun daga 11 ga watan Oktoba. Tsaya ka ji, nan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tara jami'ansa, ba ma wannan na yanzu ba, wancan, ya ce duk inda kake a kamo ka a live, ko a raye ko a mace, saboda ka gudu.
To ni ranka
Kuma yanzu mu muka san irin hidimar da aka yi aka samu aka kamo ka. Amma yanzu ka zo kana yin ƙarya.
Wallahi tallahi ranka ya daɗe, abun da ka faruwa.
Shi sarki shi ya kira ni, sakataren sarki ya ce min to in zo in yi bayanin abun da ka faruwa. Ni ce ranka ya daɗe, yanzu gashi bawan Allah nan sun zo shi, mutanen gari sun tsare. Sun ce zai ja musu bala'i tsakanina da Allah da Annabi, ka ji abun da aka yi, ranka ya daɗe.
A amma magana rufe yaro ka ce kana zuwa kan wannan bayani.
Eh, to ai magana ne mutanen gari sun tsare shi. Da sun ka tsare shi sun ka ɗauko mutanen gari.
Oho, ga gaskiyar nan za ta fito.
Ba kai ka tsare shi ba kenan.
Wallahi ba ni ya tsare shi ba, ranka ya daɗe. In ka Da sun ka afko cikin garin sun ka tahi da shi an ka kashe shi.
Ci gaba.
Ni kuma abun da ka faruwa lokacin mutane sun tarwace. Ni kira ne ƙoƙarin ni kira mai garin mu, ni ce mai ga abun da ka faruwa, amma misalin isha'i bayan sun dawo gano kashe ɗan uwansu. Ni ce mai to ranka ya daɗe, ga bala'in da ya same ni, gashi kuma yanzu cikin dare ne, dare ya riga ya yi. Ya ce mun to yanzu ya an kai? Ni ce mai to ka dai ji halin da muke ciki yanzu. Ya ce mun to kamin sahiya ta waye su 'yan ta'adda sun riga sun kewaye garin kuma sun hana kowa a hita da shi, shi wannan bawan Allah. Sahiya ta waye sun ka zo suka kewaye gari, suka kama ɓalle shaguna, suka ebi kaya, sannan suka je da shi sun kashe, suka aza taron miliyan 10. An kira ni an ce in zo in yi jawabi in faɗa musu abin da ka faru. Ni ce musu a in samo dattawan da na kamata na gari.
Wa ya kira ka?
Su nan 'yan sanda sun kira ni, ɗan Juma ya kira ni. Ya ce mai in zo da wa'anda na dace. Sakataren sarki ma ya kira ni ya ce in zo da wa'anda na dace. Dattawan gari su yi bayani.
Abu da ya faru baka da lambar DPO?
Wallahi tallahi ranka daɗe.
Mai garin ka ba shi da lambar DPO? Duk garin ku nan duk ba wanda yake magana da 'yan sanda.
Mai gari Ai na faɗa mai ni haƙƙina na DP, na faɗa ma shi mai
Ka ruga da gudu da ya zo aka zo da shi da bindiga. Ka ɗauke shi kun ruga da gudu da shi police station.
Wallahi ranka ya daɗe ba su bari mun ka gudu. Ni ba
Shin wai labarin da ya tsaya ku uku kawai, da shi mai kashewa da shi wancan guda da kai, ya ake labarin ya bazu a
su ba da gani sai su abun ya faru. Ya sun riga sun shi ya zo da ita ne riƙe daga daji a bayyane, mutane sun san da magana. Shi ne suka taso mu an ka zo ya ba da bindigar, ya ɗauki bindigar inda ya ɓoye ta. Ni ina wurin tsakanin da Allah don duk abun da aka yi na san zan isko shi kamar gobe ne. Zan Wallahi ina cikin gari ban te ko ina ba.
Ina maganar gudu da aka ce ka gudu?
Tun daga watan tun daga 11 ga tun daga 11 tun daga 11 ga watan Oktoba, wata guda yanzu, sai yanzu kai kake aka kama ka tun daga wannan lokaci.
Muhari kuma gashi yanzu ka ga iba jini lokacin da abun ya faru ina da wata yarinya wadda aka cewa Sikila. Wallahi ranka ya daɗe ba inda na tafi kuma a yi bincike a binciko garin.
To shikenan, ka je ka zauna, mun gode.
Yau.
Kwa.
Umar da Umar.
Shi ne class teacher?
Ranar 10 ga wannan wata na Nuwamba 1900 a shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 10 na safe, wasu bayin Allah Husaina Rabe da Basira Umar da Khalid Ibrahim da Zainab Ibrahim, dukansu magidanta ne masu 'ya'ya waɗanda suke a makaranta wacce yake ta Shargalle a ƙaramar hukumar Dutse, sun kai ƙara a police station na Dutse cewa wannan bawan Allah wanda kuke gani, Umar Isa, ɗan shekara 25, malamin makaranta wanda yake zaune a garin ƙaramar hukumar Mashi, a lokuta daban-daban ya yaudari 'ya'yayensu waɗanda suke ɗaliban shi ne, 'yan makaranta da yake koya musu, su wajen guda biyar, inda kuma lokacin da muke gudanar da bincike aka fahimci cewa lallai ya ɗauki waɗannan ɗalibai kuma inda ya lalata da su ta hanyar sa hannun shi a sa musu ɗan yatsa a gabansu. Gashi a nan kuma ba musulmi ba. Ya sunanka?
Sunana Umar Isa,
Shekara ka nawa?
25, garin Mashi.
Ina kake da zama? A ina kake aiki?
Eh, ba na aikin gwamnati.
Eh, ba kana koyarwa ba?
Kawai sai dai koyarwa a wannan makaranta Shargalle.
To, an ɗauke ka as ba abin nan part time ko me?
An ɗauke ni ne full time daga ƙarfe 8 na safe Zuwa 12 da rabi.
Suwa suka ɗauke ka?
Wasu mutum biyu ne, Uncle Wale da Aunty Vivian.
Ka ringa koyarwa private school ce?
Eh, private school.
Yawwa. To me ya faru? An ce ka ɗaɗɗebe 'ya'yansu ka sa musu ɗan yatsa a gaba.
Eh.
Ya kai, ya kake yi?
To, kamar dai yadda aka ji, irin makarantar ciki da falo ne wanda ba su fi girman ɗaki ba, ciki da falo haka. To a falon nan ne ajin da muke zama da yaran baki ɗayansu. To daga cikin ƙurya babu kowa. Shi ne nake kiran su wannan yaran guda biyar. Nake yin amfani da wannan daman har nake taɓa a jikinsu, nake taɓa gabansu.
Me kake musu?
To, ina cire musu abaya ne, in cire musu wandonsu, in dinga taɓa gabansu.
To in ka taɓa me kake ji?
Ba na jin komai saboda ba na jin.
'Yan ƙananan yara, me yasa kake musu? Wani boka ne ya baka sihiri ko kuma kana yi ne don jin daɗin kanka?
To, babu boka ko malami ko wani wanda ya sani wannan abun.
Kana yi don jarraba ce?
Ina yi ne don ra'ayi. Eh, wannan ƙaddara ce.
Kana da aure?
A bani da aure.
To me yasa za ka yi irin wannan cin amana? Kai malamin makaranta wanda za ka koyar da tarbiyya, an baka amanar 'ya'ya, kai irin wannan cin amana, me yasa za ka yi?
To, kamar yadda ake ji, ni ban taɓa yin wannan ba, ba aikina ba ne ba, ƙaddara ce wadda Allah ya jarrabe ni da ita.
To shi kenan.
Kimanin sau nawa kana yi?
Iya su kenan ranar da na fara kenan kuma Allah ya tona asiri.
To a wannan gaɓa muke so mai jan hankali musamman ga ma'aikatar ilimi. A kwanan nan wani abu da ya faru a jihar Kano, inda wani malamin makaranta irin wannan na private school ya kashe wata yarinya har lahira. Gashi kuma a nan yanzu mun samu wani shi kuma abin da yake yi kenan. Lallai ya kamata a ce ana gudanar da bincike da screening. Kai ya kamata a ce har test na ƙwaƙwalwa a ringa ɗaukan mutanen da za a ɗauka su ɗauki koya wa 'ya'yanmu karatu a makaranta. In ba haka ba za mu yi ta fuskantar irin wannan barazana da waɗannan matsaloli da suke damu. Sai ka zauna. Very unfortunate.
Is the around?
Maryam, ina Maryam? Zo Maryam.
Akwai tambaya da
Zan matso nan.
Juya, juya.
Za ki kalli can.
Koma yau wato dawo baya.
Yeah. Why?
No. On that age.
She's not on the age. Wannan da aurenta da komai.
Not on the Is she complainer?
A'a, ba.
I have to know.
Kwantar da hankalinka.
A ranar 9 ga watan Nuwamba na shekara ta 2022, wani abin takaici, abin haushi, abin al'ajabi ya same mu lokacin da muka samu labarin a ɗauko gawar wani yaro ɗan shekara 4 a cikin rijiya. Abin da ya faru, wannan baiwa Allah da kuke gani, Maryam Habibu, ɗan shekara 18, tana zaune a ƙauyen Leko da ke ƙaramar hukumar Ɗanja. Amma ta yi aure a wani ƙauye da ake ce masa Illalawa, shi kuma a ƙaramar hukumar Kafur. Ita ce uwar gida, tana da abokiyar zamanta Abiya wacce suke zaune tare. Matsala ta same ta ita da mai gidansu mijinta, wanda ya kai har aurenta ya mutu. Ta samu matsaloli kala-kala da abokiyar zamanta. Don yanzu zancen da nake muku, tana da wani case wanda ake yin shi a kotun Ɗanja, wanda ta sami ita wannan tsohuwar kishiyar tata ta sare ta da magirbi da fatanya, wanda sai da aka yi mata wani ɗinki a goshinta. Sannan kamar yadda muke gudanar da bincike, ta taɓa saka wa ɗakin ita wannan abokiyar zaman nata wuta, inda ta banka masa wuta ta ƙona ɗakin. A karo na uku, inda ta gidan mijinta yake na da, ta yaudari mutanen gidan, ta ɗauki wannan yaro ɗan shekara 4 'Yan gidan ba sa nan, ta zagaya da shi bayan gida inda wata rijiya take, ƙatuwar rijiya mai cike da ruwa, ta ɗauki wannan yaro ta jefa. Kuma lokacin da aka je za a ceto yaron nan, ya riga ya yi halinsa, rai ya yi halinsa, ya mutu. Gata an kama ta kuma ana tuhumarta da laifin kisan kai saboda tsananin kishi. Ya sunanki? Zo gaba. Ki buɗe baki sosai. Ya sunanki? Maryam wa? Maryam Habibu. Shekarar ki nawa? 18. Kina zaune a ina? Na'am? Hayin Leko. A wace ƙaramar hukuma? Ɗanja. To me ya faru?
Wani yaro ne aka saka a rijiya.
Na'am?
Wani yaro ne aka saka a rijiya.
Aka?
Saka a rijiya.
Wa ya saka shi? Kin san yaron ne? Me alaƙar ki da shi?
Ba komai.
A'a, ya kuke da shi?
Ɗan ɗan kishi ta ce.
Ɗan ɗan kishi yake. To me ya faru kika ɗauke shi kika jefa a cikin rijiya?
Ba sani.
Kin samu matsala da mai gidanki ne? Menene ya faru?
Saki ne.
Me ya jawo?
Gado ya sai mata.
Ita kishiyar taki? Ke bai sai miki. Sai daga nan aka yi.
Sai na yi magana na ce ya bani kuɗi na canjin kuɗi na ya ce. Sai ya ce ya.
To daga nan sai an ce kin sawa gadon wuta. Eh?
Eh.
To bacin nan kuma fa?
Muka yi faɗa da ita na sare ta da
Kika sare ta da fatanya. An ce 'yan sanda sun kama ki. Haka ne? Ina aka kai ku?
Sabuwar
Kotu? Yanzu ana kes a kotu. To kuma ya kuma ana kes a kotu kika dawo kuma yanzu kika ɗau yaro kika jefa a rijiya? Ita 'ya'yanta nawa?
‘Ya'yanta biyu.
Biyu. Kika ce da ɗaya ne.
Ɗaya fa ce ɗaya.
A to ɗanta dai ɗaya kenan. Eh, macen ta rasu. Sai shi wannan yaron Jamilu ko? Ɗan shekara 4. To ke 'ya'yanki nawa a gidan? Ɗaya. Ya sunan naki? Ali. To yanzu in ta ɗauki Ali ita ma ta jefa rijiya, ta yi daidai?
Kwanan
Kwanan shi ne ya ƙare. To shi yanzu wannan Jamilu shi ma kwanansa ne ya ƙare. Da an samu mana. Kwanansa ne ya ƙare. Shi yasa kika jefa shi a rijiya. Sai aka turo kin zama mala'ikan mutuwa. To me yasa kika kashe shi?
Ƙaddara.
To Allah ya raba mu da muguwar ƙaddara. Sai ki zauna. Ina Kamala? Zo. Akwai space. Kana yi kana kashewa. Kai, da Allah an surutu kuka zo yi ku ba mu wuri mai aikin mu. Da Allah da Annabi. Dan Allah, please. You can go back to my office and sit down. Ya sunanka?
Kamala Bishir.
Kamala Bishir. Shekara ka nawa? 18. A ina? 19. A ina kake da zama? Na ƙara gaba. To, me ya faru? A ina tsakuwa take?
Can take kusa da Mahana. Can yamma da Faskari sosai.
Can wajen Zamfara.
Yan Zamfara ma ne.
Zamfara. To me ya faru ga ka 'yan sanda sun kamo ka sun ce kana cikin daba?
Abin da ya faru, wata rana ce ran Asabar. Ban daɗe dawowa kabu kabu Kaduna ba, saboda Kaduna nake kabu kabu Gonin Gora. Da na dawo kabu kabu sai wani bahillaci wanda ake ce Ma'azu. Sai ya ce min in zo Ɗauko mai wata mata mai gwada. Sai na ce gaskiya ni yanzu wani wuri nake son zuwa, babana ya aike ni. Sai ya ce min wallahi in zo. Na ce a'a, Ma'azu, kada mu haka da kai. Sai ya ce min wallahi in baka je ba sai na ma walaƙanci. Sai na ce to ba ni lambar mata. Daga nan ya ban lambar mata. Da ya bani lambar mata, daga nan sai na bi nan 'Yan Kara. Ya ba ni 1,500, na bi nan 'Yan Kara, na kama 1,000, na riƙe 500. Da na riƙe 500, daga nan sai na tafi. Na kusan in kai abin nan Mai Ruwa Dam. Daga nan mashin ɗina ya faci. Da ya faci, na tsaya nan wajen mai faci, sai na kira matan, ce ga nan mashin ɗina ya faci, amma ga nan wajen mai faci. Na ce mai faci ana yin faci? Ya ce ana yin faci, amma dai injinin shi ya lalace, in jira zai je ɗauko wani injini ya zo ya mun faci. Sai na ce to lahiya lau. Dama akwai wata mai fura wurin, sai na ce ta dama mun fura dai da suga kuɗin na ₦50, wurin ta sai ₦50. Ta dama furai, ta je ta amso suga ɗin, daga nan sai 'yan sanda suka kama. Suka ce man ni ban da hankali ne, ban sani ba wannan matar ɗan sanda ce. Sai na ce to wallahi ban sani ba, ni ma nan dole ne aka sani na zo ɗaukar matar nan, saboda ni inda nake maganar gaskiya su suke mulki.
To, kai Kamala, an ce kana cikin dabar ɓarayi, kuma ka yi bayani ka ce shi wannan ƙasurgumin ɓarawo shi ya aike ka, haka ne?
Eh, shi ya aike ni.
Kuma ka gaya wa 'yan sanda shi Babaye ne, ko ba Babaye ya aike ka ba?
A'a, ba Babangida ya aike ni.
Wane ne ya aike?
Ma'azu ya aike ni.
Ma'azu. To kuma kai masu ka musu bayani, ka ce mashin ɗin ma shi ya siya.
Eh, shi Babangida shi ya sayo min mashin, amma Ma'azu shi ya aike ni. Saboda ni baba ya sayo min mashin.
Su waɗannan mutanen me su?
Su shi Babangida ɗin. Eh to, magana gaskiya ni dai Hilani ne na sani. Saboda ni To, ɓarawo ne.
Ɓarawo ne, kuma kai ma a cikinsu kake, a dabar su kake. Amma tun da yanzu ka zo hannu, ai dole dama duk za ka yi wannan bayanin mun sani.
A'a yallaɓai, ni ba cikin su nake ba saboda
To me ya kai ka za ka je ka ɗauki matar ɗan sanda?
Saboda inda nake idan ban je ba gaban mutum.
Tambayar ka nake. A gaban mutum.
Inda nake idan Eh.
Da ya aike ka ka tafi, inda ka je wurin suna wurin?
Eh. Su 'yan sandan ko A'a, ba su wurin.
Su ɓarayin. To me yasa daga nan ba za ka je wurin jami'an tsaro ba?
To abin da ya sa yallaɓai.
Kuma ka faɗa ka ce kai a ƙaryarka ka ce can kake a caɓa, a can wata jiha a wajen Katari a Kaduna kenan.
Gonin Gora.
To a Gonin Gora kake ko daga nan tun da ai ɓarawo ne ya aike ka, me yasa baka koma ka gudu inda ma an kana tsoron cewa zai kashe ka ko wani abu, kaga ƙarya kake.
Yawwa. Eh. Kana ji yallaɓai? Ba wai wannan nake tunani ba. Abin da nake tunani idan na gudu iyayena yana yi musu walaƙanci. Shi yasa kawai na yi haƙuri na ɗauka haka nan.
Inda yanzu kuke a garin da kake yanzu mun hayan daji a 'yan tsakuwa ko duk wurin su waye?
Eh, a Tsakuwa. Mm, eh. Duk wurin magana gaskiya akwai Hausawa, akwai Hilani.
Duk ɓarayi ne, duk wanda ka gani a wannan wurin ɓarawo ne, in kuma ya zauna tare da su yana haɗa baki da su.
To akwai ɓarayi. To saboda
Babu wani mai gaskiya daga inda ka fito aka kama ka, babu wani mutum mai gaskiya a wurin. Kuma kai ɓarawo ne a cikin daba kake.
Yallaɓai.
Kuma kidnapping ka je yi aka kama ka.
A'a wallahi.
To shikenan, mun gode, ka je ka zauna. Ina Harisu. Harisu. Ranar 8 ga watan 11 na wannan shekara ta 2022, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta yi nasarar kama wannan da kuke gani ana zarginsa da cewa shi informer ne. Informer wato mai taimakawa ɓarayin daji da labari da kuma kai musu saƙo da ayyuka. Kuma lokacin da wasu bayan Allah da Falalu Dauda da Suleiman Ibrahim da Alhaji Mustapha Dauda da Gali Halluru da Usman Hassan da Alhaji Mustapha Dauda, waɗannan mutane da na ambata su su shida, a wasu lokuta a can baya ɓarayin daji sun bi su har gidajensu sun kama su. In na ce sun kama su, ina nufin an sace su, an tafi da su daji, an yi garkuwa da su, kuma sai da 'yan uwansu suka sai da kadarorinsu suka biya aka fito da su. Lokacin da muka samu rahoto ake gudanar da bincike, an zargi Harisu, Harisu da kuke gani a nan, kuma Kamar yadda za ku ji daga bakinsa, ya sunanka?
Harisu Adamu.
Shekara ka nawa?
34 cikin 34 cikin da ta biyar ne.
30 da nawa? To, a ina kake da zama?
A Gobirawa.
A ina Gobirawa?
Can jihar Ɗanja.
To, me ya faru?
Eh, abin da ya faru, ina zaune sai na sami labarin cewar Alhaji Falalu ya ce yana mun zargin ni informer ne.
Ba Alhaji Falalu kaɗai ba ne, ai ka ji sunayen mutanen da na lissafa.
Eh,
Sun ce kai ka ba kai ka gayyato ɓarayi suka sace.
Ni dai shi na sani, saboda ce mun ya Shehu ya ce bai kwana gidan shi saboda ni.
To, kai ba informer ɗin ba ne?
Ni ba informer ba ne.
Menene kai?
Ni gaskiya ba informer ba ne.
Kana da alaƙa da ɓarayi, har ka gaya wa 'yan sanda da suke gudanar da bincike cewa an taɓa baka ₦100,000.
Eh, wannan na faɗi masu wannan, amma wahala ta sa na faɗi wannan.
Ah. To. To, me ya sana'ar ka a can?
A can nan ni direba ne. Ina tuƙi tun ina biya na koma tuƙin mota, sannan kuma sai noma.
To, bincike 'yan sanda ya nuna cewa a lokuta daban-daban kai ka gayyato ɓarayi suka zo wannan gari na Gobirawa aka saci waɗannan mutane shida. Kuma kai bayani da kake cewa baka yi ba, ka yi bayani da bakin ka cewa har ₦100,000 an baka.
Saboda sun bugan an kan in ansa akan laifi ta yi in ansa, na ce ni ba zan ansa ba.
A ina ne aka buge ka?
Su a can Ɗanja. Saboda ai mu
To, da ka zo nan gaban shugabannin su 'yan sandan Ɗanjan, me yasa baka ce laifin ka aka yi ka faɗa? Sai yanzu da ka zo nan.
Eh, ai a lokacin sai da suka tafi, aka tafi da suka
Ka je ka zauna malam. Ina IPO ɗin shi? Na to IC.
Ya je ba da abin gani.
Ina Suleiman Haruna? Musa Ibrahim. Abubakar Ilyasu. Ku zo. To IC, ina IPO wannan? Waɗannan mutane da kuke gani su uku, da Suleiman Haruna ɗan shekara 20, unguwar Alikere, a ƙaramar hukumar Faskari, Musa Ibrahim ɗan shekara 19, ɗan ƙauyen Dungu, ƙaramar hukumar Faskari, Abubakar Ilyasu ɗan shekara 19, unguwar Jirgi, Tsafe Local Government Area. An kama su ne akan hanyar da ta taso zuwa garin Yankara lokacin da 'yan sanda suke gudanar da sintiri. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike, sun yi bayani cewa a ƙarƙashin dabar Kacalla Bazamfare da Kacalla Ibrahim na Baƙo suke, waɗanda yake kowa ya san matsayinsu akan harkar sata da garkuwa da mutane da fashin daji. Ya sunanka?
Suleiman.
Yi gaba. Suleiman wa?
Haruna.
Shekarar ka nawa?
20. Eh.
Ina kake da zama?
Nan bayan Yankara. Eh.
A wace daba kake?
Daba wannan Ibrahim na Baƙo.
Na Baƙo. Ina yanzu Ibrahim na Baƙo?
Eh?
Ina Ibrahim na Baƙo yake?
Yana gida.
Ba ina a can, a wane daji yake?
Nan Dungu. Ba daji ne, nan Dungu.
Rungu.
Eh.
To, me kuke yi? Me ya sana'a ku?
Sana'ar mu. Muna noma.
Da kuma me?
Muna kiwo.
Da kuma me?
Ba na sata.
Ana sata.
Sata me kuke sata?
Awaki da tumaki.
Da
Eh, mun taɓa tare project nan Mai Jego. Bayan wannan mun je abun nan Unguwar Boka, an je da mu an koro shanu da tumakai da awakai.
Satan mutane fa?
Satan mutane sau ɗaya aka taɓa zuwa da ni.
Yanzu aƙalla a daba ku kuna da mutum nawa waɗanda aka sata ake jira a kawo kuɗin fansa?
Babu, ranka ya daɗe.
A'a, haba. Sai dai in baka so ka faɗi gaskiya.
Ranka ya daɗe, gaskiya na faɗi ma.
To ina bindiga?
Ban da bindiga.
Waye mai ita?
Na Bako.
Kuna da mutane kamar guda nawa yanzu? Yaran shi sun kai ku nawa?
Ba mu da yawa, duk ƙannen shi ne.
Ku nawa ne?
Za mu kai mu da Musa, ai ƙanin shi ana ce mai Beti, ai ƙanin shi ana ce mai Bala.
Da wace daba da wace daba kuke aiki? Kuna tare da Adamu Aliero?
A'a, ba mu tare da shi.
Amma ku ku huɗu, ai ba ku isa ku zauna wannan dajin ba, ƙaryan
Ai ba daji ba.
Ko cikin garin ne, tunda kuna da bindigogi kuma sata kuke, ɓarayi ne. Ka faɗi gaskiya.
Gaskiya.
Ba zan tilasta ma ba, in baka faɗa ba zan ƙyale ka. Amma ba gaskiya kake faɗi. AK-47 guda nawa kuke da ita?
Guda ɗaya gare mu.
Da ita kuke aiki?
Nan dai ranar da aka je Unguwar Boka da ita aka je. Amma bayan abu.
Ku ku nawa kuka yi?
Mu nan shiyan mu, mu biyar.
Sai shiyar su waye?
To shiyar sauran ban san ko da
Ku ku nawa kuka je dukan ku?
Shiyan mu.
Dukan ku gabaki ɗaya har da wanda kuka gayyato.
To waɗannan ba ni na gayyato su.
Ai na sani ba kai ka gayyato su ba. Ai ka ce kana da gaskiya, amma ina so ka gaya mun aƙalla za ku kai ku nawa?
Ranka ya daɗe, wannan ban sani.
Za a kai mutum 100?
A'a, ba a kai.
Za a kai mutum nawa?
Wannan Allah kaɗai ya sani.
Yawa, saboda yawa. Bindigar da aka je da ita ta kai guda nawa? Ita ma ba za ka iya lissafawa ba.
Eh. Da ba ƙirga su aka yi ba.
To yanzu me za ka ce gashi an kama? Ka yi masa waya ka ce ya zo ya yi belin ka?
Ban da ma lambar shi, ranka ya daɗe.
Me yasa? Kai da ɗan uwanka?
Eh, to ai in an tashi tafiya muna tare, kira mu zai yi.
Ko kuna wani wuri?
A'a, muna nan gefe da shi.
Gefe da shi.
Eh.
In an tashi tafiya bugo muku waya zai yi, sai ku zo ku same shi a can.
Eh.
Mun gode, kai zo. Koma gefe. Ya sunanka?
Musa Ibrahim.
Musa wa?
Musa Ibrahim.
To me ya faru? A ina kake, shekara ka nawa?
Shekara ta 21.
19?
Eh.
A ina kake da zama?
Nan bayan Ƴan Kara.
Ƴan Kara.
Eh.
Me ya faru?
Abun da ya faru, mun shigo gari muka haɗu da 'yan sanda suka kama mu.
A wace daba kake?
Daban na Bako. Muna tare da wancan ɗan uwan shi, eh, Suleiman. Muna tare, ga gidansu ga gidanmu.
Ina bindigun ku suke? Ranar ba ku fito da bindiga ba ne?
Mu ba mu da bindiga, ranka ya daɗe, amma Ibrahim na Bako yana da bindiga.
Ara muku yake in za ku fita aiki?
A'a, shi guda biyu gare shi. Zai riƙe guda, zai ba ƙanin shi guda ɗaya, sai shi mu zo mu tafi. Mu zo a tafi sata.
Kai yanzu da bindiga biyu kun isa ku je ku yi sata a wannan wuri?
A'a, ai akwai mutane.
Yawwa, to yanzu kake magana.
Akwai mutane.
Su sauran mutanen gayyato su ake?
Eh, su wa'ansu abokan shi ne.
Sai a yi gangami haka da yawa.
Eh.
Sai a tafi.
Eh.
To satan mutane?
Satan mutane ni ba taɓa zuwa ni ba.
Sai gadi ake baka biro.
Eh, shi ma sau ɗaya ne.
A'a, kai haba. Ai ranar wanka ba a goyon cibi, ƙarya kake yi wallahi.
Live kake
Kuma kai ba ɗan uwa ba ne, Bafulatani ne.
Saman live kake?
Ai Bafulatani an kama shi gaskiya yake faɗi. Ko da yake duk kun lalace yanzu da ƙarya.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, wannan gaskiya ce na faɗi.
Sau ɗaya aka baka gadin mutum, waye wa ka gadi?
Eh, nan ma wata mata ce aka kawo daga can unguwar Boga, mu aka ba gadinta.
Eh, eh. Me ya same ka abu?
Wannan wani abokina ne muna faɗa ya buge ni da sanda. Nan unguwar Goga ba a bani sa ba, an bani tunkiya guda biyu.
Hmm.
Shi ne aka bani, ranka ya daɗe, da akuya guda ɗaya. Shi ne aka bani.
To, iya abin da za ka faɗa kenan a ƙaryarka. Mun gode. Kai zo. Na'am.
Kana shan wani abu?
Ina shan sigari, ban shan komai.
Bayan ita wa idonka ya nuna.
Za Abdul drugs mene ne kake? To.
Ya sunanka?
Abubakar Ilyasu.
Abubakar Ilyasu. Amma kai ɗan gaye ne ko?
Ni ba nan na zauna ba malam.
Na ga a ina ka zauna?
Ni na zauna a can Jos ne.
Jos. Daga can ka dawo nan.
Ban daɗe ma da dawowa.
Ko kuka hana Jos zaman lafiya ne?
A can gidajen
A ina ka zauna a Jos?
Can gaba dai da Dangi.
Dangi?
Eh,
To, Dangi Kanam.
Dangi dai na ji ana ce mai gari.
To, can ka fito ka dawo nan.
Eh,
A ƙarƙashin dabawa kake?
dama dama tun a can, dama mun tashi da ubana ne mun koma ta can. Shi ni na yi shekara 2 can, shi ya shekara 1 shi ya dawo nan arewa. Da kuma ni na ga dai na gaji da can ɗin ni ma sai na dawo nan, na biyo shi nan sai na dawo gurin na dawo na kusa da
Waye babanka?
Ilyasu.
A dabawa kuke?
Shi mai
To, a ina yake wai?
Unguwar Jirgi nan yake.
Yaran shi nawa?
Yaran shi gaskiya za su kai ko ƙwara 10.
Sun fi haka.
Za su kai ƙwara 10.
Ina gaya ma sun fi haka.
To ni dai ranka da a waɗanda na sani ai su
Bindigu fa AK-47 guda nawa yake da ita?
Guda biyu ne.
To, suna hannun wa?
Suna hannun shi.
To kai sau nawa aka fita da kai?
Ni tunda na dawo sau ɗaya ne aka je.
Ina aka je da?
Shi ma wasu shanu guda biyu ne aka koro.
Hmm, haka.
Sannan aka bar muka dawo.
To satan mutane fa?
Satan mutane shi ma sau ɗaya aka je da ni.
Haba.
Allah.
To shikenan, mun gode. Ku je, mun gode da ƙaryar da kuka yi mana. Ku je ku zauna. Ƙarya suke yi. Ina Taskale? Ranar 2 ga watan 11 na wannan shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 9:30, 'yan sanda waɗanda suke sashe na kula da harkar sata da garkuwa da mutane da bincike akan haka, lokacin da suke gudanar da aikinsu sun shiga jamhuriyar Nijar, inda suka je a garin Maimujiya, kuma Allah ya ba da nasara suka kamo Mustapha Lawal na shekara 27 wanda aka yi wa laƙabi da Taskale. Yana zaune a ɗan Galadima Road a cikin garin Daura da ke ƙaramar hukumar Daura ta jihar Katsina. Lokacin da jami'anmu suke gudanar da bincike ya yi bayani kamar kuma yadda za ku ji da bakinsa cewa shi yana cikin ƙungiyar kasurgumin ɓarawo nan ɗan fashi, wato wanda ake zargi da satar motocin mutane al'ummar cikin da garin Katsina, wanda ake wa laƙabi da Abba Kala. Kuma ya yi bayani da bakinsa cewa lokuta daban-daban sun shiga gidajen mutane da Abba Kala sun yi satar motoci, kuma lokacin da ya ji cewa Katsina ta yi zafi shi yasa ya gudu ya shiga garin Maimujiya.
Domin yana tunanin cewa zai samu sauƙi tunda ya tsallaka ya shiga wata ƙasa. Bai san cewa jami'anmu babu inda ba sa shiga ba, kuma inda suka shiga Allah ya ba su nasara suka kama shi. Ga sunanka? Mustapha Lawal. Shekarar ka nawa? 7. A ina kake da zama?
Amma
Na'am?
a nan mai
Mamuja. Me ya faru?
an je an kamo ni.
Eh.
Aka ce ana
Ɗaga murya. Sun ce ka ɗaga muryarka.
Abba kala abu amma wani lokaci
Tafi aiki.
amma ba da shi ana aiki.
In kuka je kuka yo sata, shi za ku ba wa mota, shi sai ya tafi da ita. To me yasa ba a zuwa da shi?
Wallahi
Ya zama shugaba, sai dai ya tura ku a matsayin yara.
Abba
Abokinka ne. To kaman sau nawa aka je ake aiki aka ba wa Abba mota?
Sau biyu aka ba wa.
Ina da ina aka ɗauka?
Wallahi ni ba
Ba dai ka so ka faɗa. Wace irin mota ce?
Akwai baƙa, akwai fara, akwai ash
Me baƙa fara? Ai ba shi ne mota ba. Wace iri da wace iri aka ɗauka?
Sunanta.
Ba su da sunaye?
Suna da suna, amma gaskiya ban ga sunayen su ba.
To, ba ka so masu motocin su ji su zo? A haka ne mana.
Inda na ga sunayen su zan
Ko kai ka ɗauka fa?
Ba ni na ɗauka ba.
Ko to wa ya ɗauka? Mu muka ɗauka? Kai ka ɗauka, kai ka ce kun ɗau mota fara, kun ɗau baƙa, kun ɗau kaza. Ko? Yauwa, in ba rainin wayo ba, ai ya kamata ka ce mana Toyota ko Volkswagen ko Honda. Ka fi kowa sanin mota tunda haka iya karya ta ka ɗauka. Yauwa. Sai aka yaya? Aka bari, ai ni ba zan tilasta maka faɗin abin da baka yi niyya ba. Sai aka yaya?
Sai aka kama ni aka
Cewa to me yasa ka gudu? An ce a Maimujiya aka samu ka.
Daman can a can nake zama.
To ka tashi daga garin Daura ka
A ina zuwa gida.
zuwa iyayenka suna ina?
Suna nan.
Yanzu wannan sana'a ta satar motocin mutane, aƙalla ka saci guda nawa tunda aka fara?
Wallahi ni ai ban taɓa ba.
Eh? Guda uku aka ɗauka kawai.
Ina da ina?
To wanda ka ɗauka da farko
Inda
Ya ce ai bai san su wuraren.
baka iya tuƙa mota ba.
A'a.
Mun gode. A tuƙa mota.
Umar. Umar.
Wannan mai satar saniya ne? Kai ne mai satar saniya? Eh? Harisu. Me ka sata?
Wallahi.